Assalamu alaikum masu sauraron, barkamu da wannan dare.
Fatan mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin muku wannan shirin a daidai wannan lokaci. Yau ranar Talata, 21 ga watan Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Masu taimakawa alkali wajen yanke hukunci sun kusa kammala bincikensu kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump dangane da wani kuɗin toshiyar baki da ake zargin ya biya wata mata mai fina-finan batsa. Firayim Ministan Japan Fumio Kishida na ziyarar aiki a Kiev, babban birnin ƙasar. Hukumar ba da Lamuni ta Duniya IMF ta amince za ta baiwa Sri Lanka bashin dala biliyan 3 don ta ceto tattalin arzikinta da ke fuskantar mummunar tawaya.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa yayin da aka ayyana zaɓen jihar Adamawa a matsayin wanda bai kammala ba, cece kuce ya biyo baya.
Sakamako ya nuna tana gaba da gwamnan Fintiri. Wannan duk duniya sun gani, ya bayyana, har an fara murna, ana taya mata murnan samun gwamna ta farko, sai kawai faɗan sakamakon zaɓe ya zama matsala.
A jihar Zamfara kuwa, hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana wanda ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar.
Lawal Dauda of political party PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is
Sai kuma shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai mana, da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. A jihar New York da ke nan Amurka, masu taimakawa alkali wajen yanke hukunci sun kusa kammala bincikensu kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump dangane da wani kuɗin toshe baki da ake zargin ya biya wata mata mai yin fina-finan batsa don ta shiru da bakinta kan mu'amalar da suka yi kafin ya zama shugaban ƙasa. Hakan na faruwa ne yayin da jami'an tsaro a Amurka suka kasance cikin shirin karta kwana mai yiwuwa saboda kar a samu barkewar rikici idan aka samu Trump da laifi a wannan shari'a. A ƙarshen makon da ya gabata, ba tare da wata hujja ba, Trump ya yi ikirarin za a kama shi a yau Talata, inda wakilansa suka ce tsohon shugaban na Amurka ya bayyana hakan ne bayan wasu bayanan da ya tattara daga rahotannin kafafen yada labarai. A shekarar 2018 tsohon lauyan Trump Michael Cohen ya amsa laifin biyan Stormy Daniels dala 130,000 don ta rufe bakinta kan mu'amalarta da Trump. Sai dai masu shigar da kara a matakin tarayya ba su tuhumi Trump ba, amma sun mika batun ga hukumomin New York don a saurari kara a matakin jiha. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya kai ziyara Kiev, babban birnin Ukraine, don ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky, ziyarar da ake kallanta a matsayin ta nuna goyon baya ga ƙasar yayin da shugaban Rasha ke karɓar bakuncin shugaban China Xi Jinping. Ma'aikatar harkokin wajen Japan ta ce Kishida zai yi jinjina ga al'ummar Ukraine kan irin ƙarfin zuciya, haƙuri da juriya da suka nuna yayin da suke kare ƙasarsu, tare da nuna goyon baya ga shugaba Zelensky a matsayinsa na shugaban Japan da ƙungiyar ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amurka dai ta yi Allah wadai da ziyarar ta shugaban China a Moscow, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce.
President Xi is traveling to Russia days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for President Putin, suggests that China feels no responsibility to hold the Kremlin accountable.
Blinken ya ce ziyarar da shugaba Xi Jinping ya kai Rasha 'yan kwanaki bayan da kotun hukunta manyan laifuka ta fitar da takardar sammacin kama Putin, wannan wata alama ce da ke nuna cewa China ba ta ganin laifin hukumomin Kremlin kan ta'asar da suke aikatawa a Ukraine. Kishida shine shugaban wata ƙasa na baya-bayan nan da ya kai ziyara Ukraine tun bayan da Rasha ta kaddamar da hare-harenta a ƙasar ta a watan Fabrairun bara.
To, nan ba da jimawa ba Lalo zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar. Amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda da alamu zaɓen gwamnan jihar Adamawa na neman raba kan mata da maza, musamman 'yan siyasa a Najeriya, kan yadda lamarin ya shafi ɗaya ɓangaren. A ra'ayin mata da dama, zaɓen 'yar takarar APC a jihar zai buɗe dama ga mata su riƙa tsayawa takarar manyan mukamai kuma su samu nasara. Ga dai rahoton Nasir Adamu El-Hikaya.
Abin da aka ce a Adamawan nan bai yi ba, insha Allahu zai yi. Da mu siyasa
Tun fara takarar mata suka ta karkare cewa a bawa Binani goyon baya, amma dalilan na kan gaba su ne kasancewarta mace a ƙasar da maza suka fi yawa kan madafun ikon siyasa. A ɓangaren wasu 'yan siyasa maza, ba duba mace ko namiji ya dace a yi ba, a'a, wanda ya cancanta kuma ya lashe zaɓe da ƙuri'u masu rinjaye, don mazan ma dai matan suka haife su, haka nan matan ma 'ya'yan iyaye maza ne. Mataimakiyar shugabar mata ta APC Zainab Ibrahim na da yaƙini a ra'ayinta cewa Aisha Binani ce ta lashe zaɓen da aka ayyana a matsayin wanda bai kammala ba.
Sakamako zuwa na'uran hukumar zaɓe ya nuna tana gaba da gwamnan Fintiri. Wannan duk duniya sun gani, ya bayyana, har an fara murna, ana taya mata murnan samun gwamna ta farko a wannan ƙasa Najeriya zaɓaɓɓa. Sai kawai faɗan sakamakon zaɓe ya zama matsala. Muna kira da kauran murya ga hukumar zaɓe ta bayyana Aishatu Binani a matsayin gwamna na Adamawa.
Shi kuma jigon matasa a APC a Adamawa, Idris Ahmad Tijjani, ya karkata ne kan ji a ransa cewa gwamnan jihar Umar Fintiri ne ya samu nasara, kuma don buƙatar lumana ya dace a bashi nasarar, ba wai don kasancewarsa namiji ba.
Matan nan ta faɗi election. So mu tsoro mu kar su saka state nan a cikin wani fada. Ni dan APC ne, amma ba mu son kasanta shiga problem. But to be frank, na dan sa interest a zaɓe, kaga na yi Asiwaju 100%. So duk stakeholders mu kuma na APC Adamawa ba wanda ya yi matan ko ɗaya. Wanda ya ci zaɓe su ba shi kayansa, kar wasu su zuge su ya kawo tashin hankali. Don Allah ga INEC su ba wanda ya ci. Shekara 4 bai zai juma ba za a gama a zuwa sake a yi zaɓe.
Ko da dai har zuwa rubuta wannan rahoto ba a samu mace da ta zama gwamna a Najeriya ba, an samu mataimakan gwamna, don ko yanzu ma ga Hadiza Balarabe a Kaduna da kuma ministar mata ta yanzu Pauline Tallen da ta taɓa zama mataimakiyar gwamna a Filato. Wasu masu sharhi na karawa da cewa ko da zaka ga namiji a matsayin gwamna, to asalin gwamnar tana gida, don ba jihar da ba ofishin matar gwamna, kuma da shawarar matan ake tafiyar da mulkin jihohi akan daidai ko akasin haka. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya. To wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Akan wato yanzu kuma ga Mahmud ya dawo da ƙarashin labaran duniya.
To Saudiya ta saki wani ba Amurke da ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 19 a gidan yari saboda ya soki hukumomin ƙasar a wani sako da ya wallafa a dandalin Twitter. A ranar Litinin aka saki Sa'ad Almadi kuma tuni ya koma gida. A cewar ɗansa, Madi ba Amurke ne ɗan asalin Saudiya da ke zaune a jihar Florida. An kuma tuhume shi ne da laifin gudanar da ayyukan da ke ƙoƙarin tada zaune tsaye a Saudiya tare da samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan ta'addanci a shekarar 2021. Hukumomin Amurka dai ba su ce ufan ba kan sakin mutumin. Hukumar ba da lamuni ta duniya IMF ta amince za ta baiwa Sri Lanka bashin dala biliyan 3 don ta ceto tattalin arzikinta da ke fuskantar mummunar tawaya. Hakan na zuwa ne bayan wani watanni da aka kwashe ana tattaunawa tsakanin IMF da jami'an ƙasar ta Sri Lanka da ke kan tsibiri a kudancin Asiya. A ranar Litinin hukumar IMF ta ce za ta tura wa ƙasar sama da dala miliyan 300 a tashin farko. Sai dai ta ce ya zama dole sai ƙasar ta yi garan bawul ga tsare-tsarenta na tattalin arziki tare da ɗaukar matakan yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa. Ƙasashen China, India, Japan da sauran manyan ƙasashen da ke ba da bashi a matakin ƙasa da ƙasa ne suka amince da wannan bashi da za a ba Sri Lanka. A Hong Kong an kama wani mai fafutukar kare mulkin demokuraɗiyya a yau Talata, watanni bayan da aka sako shi daga gidan yari saboda ya keta wata dokar tsaro da hukumomin yankin suka saka. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce an saka wa Albert Ho mai shekaru 71 ankwa a hannu a lokacin da aka kama shi a gidansa, aka kuma ta sake sa zuwa wata mota aka tafi da shi, kamar yadda shaidu suka ce. A shekarar 2021 Albert ya taɓa jagorantar wani gangamin nuna goyon bayan mulkin demokuraɗiyya a Hong Kong, lamarin da ya sa aka tuhume shi da laifin tunzura jama'a. Dan fafutukar ya taɓa kwashe sama da shekara ɗaya a gidan yari kafin daga bisani a sako shi a watan Agustan bara saboda dalilai na rashin lafiya, a cewar Reuters.
Mahmud Lalo ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla, hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ta bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar da ke arewacin Najeriya, inda ta bayyana Dr. Dauda Lawal na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Wakilinmu Sani Sha'ibu Malumfashi ya aiko mana da wannan rahoton.
Da tsakar daren da ya gabata ne baturen zaɓe na Zamfara, Farfesa Kasimu Shehu na Jami'ar Birnin Kebbi, ya bayyana sakamakon adadin ƙuri'un da kowane ɗan takara na jam'iyya ya samu a zaɓen na gwamna. Kana a ƙarshe ya ayyana wanda ya lashe zaɓen kamar haka.
That Lawal Dauda of political party PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned.
Tun daga wannan lokaci ne fa mutane suka fara yin tururuwa ya zuwa can gidan Dr. Dauda Lawal na PDP wanda ya lashe wannan zaɓe don taya shi murna.
Mama, congratulations.
Shin koyaya dattawa za su ce game da sakamakon zaɓen? Gani da tijo.
Gaskiya fi sabilillahi, wannan zaɓe na ɗan Zamfara ya mushi daɗi. In dai ba wanda yake riƙe da mulki na wancan siyasa ba. In dai mutum zai kishin Zamfara, ya taɓa cewa ga abin da zai gani wanda yake ko da mu tare Sokoto da mu shi haka. Dama dai mu tare Sokoto matsalar mu guda uku ce: ruwan sha, hanya, ilimi. Da duk babu su.
Tsaro fa?
Duka. Na bisa gaskiya ba su sha'awa da tahiyar nan. Kuma duk abin suka saba yi ga zaɓen nan, na gaskiya sun yi shi a wannan, amma Allah bai yarda ba. Da kuma Allah ya yi ikon sa ya ba shi wannan mulki. Saboda haka nan muna murna, muna farin ciki da samun wannan jiha. Abin da kawai damu wannan yaron yanzu addu'a nan shi. An riga an ɓata wannan jiha, an mata kaca-kaca.
To me ya fatan ku?
Fatan mu Allah taimake shi ya gyara wannan jiha.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin tabbakin 'yan jam'iyyar APC game da wannan zaɓe da kuma sakamakon ya ci tura. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
To a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. To daga batun siyasa a Najeriya sai mu leƙa ƙasar Kamaru, inda ruwan sama mai tsanani ya haddasa gocewar laka, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da dama har ma da ɓacewa da jikkata wasu mazauna yankin. Wakiliyarmu Maimunatu Sadau na ɗauke da wannan rahoton.
Let me zoom again up the mountain. This is the water from the mountain. This is the water. That is the track. That is the track. That is the track. That is the track.
An yi zuban ruwan sama ya bakin kwarya a yankin kudu maso yammacin ƙasar Kamaru a birnin Boya da ya sanadiyar zaftarewar laka da ya kai ga hasarar rayukar mutane shida da sama da mutane 10 sun jikata. Kawo yanzu suna asibitin jihar, wasu da dama sun bata. Gwamnan jihar Bernard Okalia Bilai ya alakanta lamarin ne ga talakawa.
Quand cette eau se déverse avec toute la force,
A lokacin da ruwa ke gudana da dukkanin ƙarfinta, idan bata samu hanyarta ba, za ta haifar da barna kamar haka. To an riga ya an lalata muhallin, mutane suna aiwatar da ayyuka da ba su dace ba kan dutsen Boyan. Suna gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, sannan suna sare itatuwa, suna cinna wuta a ko'ina. To wannan da me yayi kama?
Se dégrade et voilà les conséquences.
Simon, ɗaya daga cikin waɗanda iftila'in ya shafa. Amma ruwan sama ya tayar da hankali kuma ya lalata hanyoyin dutsen, kuma ta kwaso ciyayi da wasu abubuwa. Ruwan ta shiga ɗakina har ta jiƙa mini katifata. Ministan bincike da yanayi Madeleine Tchuinte ta alakanta iftila'in da canjin yanayi.
Il a trop plu à Buea.
An yi ruwan sama mai tsanani yayin da ta nemi hanya ta rasa, sai ta cike ƙarƙashin ƙasa, sakamakon haka ta haifar da zabtarewar ƙasa. Kawo yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike don gano waɗanda ake kyautata zato suna cikin lakar. Hakan ya taɓa faruwa a birnin Boyan a shekara 2020 yayin bullar annobar COVID-19 a ƙasar Kamaru. Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To a gaida Maimunatu Sadau. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma kamar kowane lokaci za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo domin sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 11 da minti 15 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi ne.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawar da wakilinmu na Agadas Hamid Mahmud ya yi da shugaban ma'aikatar da ke kula da noma a jihar Agadas, Muhammad Mu'azu Umar Sanda, kan irin illolin takin zamani da magungunan kwari da manoma ke fuskanta a jamhuriyar Nijar. A cikin shirin na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya.
Kenan na hwari ya kamata a ce ka nemo magani homologué wanda aka sayi na ƙwarai. Na biyu, an ka zo yanhe shi, in yanzu kamar ka ga damuna ruwa zai zo shi, iska ta tashi, ka kai shi. Ka gane ko? Kuma sai ka ɗauki ƙasa ko ɗan kyalle haka ka diba gani ina iska yake taya. An ka becin ka diba wannan, kuma sai ka rihe kanka. Kenan ka sa takalmi, ka sa wando da riga, ka sa takunkumi, ka sa galashi, ka rihe kanka. Kenan wannan ka sa safa ta hannu da ta kawa, kenan takalmi wannan bot. Kenan sai ka zo ka an ka fara, kuma kullum an da iska take yi kamar yanka ta ne kake. Tunda da saboda kakka abin ga kinka, kakka heshe kanka. Kenan an kana yi tun kan kai sai ka je kai kamar bayan gari, in kana jin hitsari ka yi, in kuma ka cika cikinka. Dan saboda ana tsakari ba tsaye da ka ce kana jin yunwa ko kana son ka ci goro ko kana so ka sha ruwa, a'a, tun kan kai wannan ya kamata. Kuma idan ka kare duk wannan kayan aiki, ya kamata a ce ka tattara su, ka wanke su, ka gane ko, ka yi wanka. Kenan wannan in ka yi kuma wannan kaya ka samu guri na musamman ka ajiye su. An kaya sauran magani ko ka yi rami ka sa. An kuma kana da makwabci, ya kamata a ce ka ba shi wannan sauran magani shi ma ya hesa. Ka gane? To wannan ka'ido duka mutane bisa bi, amma su kawai kansu ne suka sani su hesa, ba abin wannan ka'ido. Shi yasa mutum ya ce kai bai komi. Ko an ka ba maganin da ake gamawa da iri ko na gyada ko na sauran, sai ga mutane har ma ɗauka suke suna ci. Shi ko illa ne suke ma kansu.
A kwanakin baya an sami ƙarancin kayan lambu irin su tumatir da dankalin tura da albasa a kasuwanni na Agadas. Shin yana da alaka da amfani da suke da taki shi sa har kai ga samun ƙarancin su a cikin kasuwanni daban-daban da ke cikin ƙasar Agadas?
An ka ɗauka yanzu kamar shekara 2 na bayan nan mun samu matsalar karamcin ruwa. To wannan kamar na gaya ma, shekara guda ƙasar Agadas ko lokaci noma aiki. Shi ko wannan ruwa an samu a wadace shi ke samun damar cajin ƙasa har a samu a yi noma. To an ka ɗauka bara da bara ya kai kamar shekara 5 zawa yanzu duka wannan matsalar ruwa ake samu. An ka diba bara ga wani lokaci har zawa wancan, mutane ma barin ma garkar su kai da babu ruwa. Tunda an babu ruwa, ina za a yi noma? Kenan bakin gwalgwaro abin da gare ka shi da za ka yi amfani da shi. Wannan alaka ne dangance da rashin wadataccen ruwa shine ka wannan matsala.
Kamar shi takin, idan ana amfani da shi wanda har na iya lalata gona, bai iya kawowa ga ruwan da zai sa a samu ƙarancin ruwa ko kuma ya lalata ruwan kansu?
A bai kawo a samu karamcin ruwa, amma abin da yake iya na yi kamar yadda kwanta ma yana iya lalata ƙasa, kuma yana iya lalata duka rayuwar da take cikin ruwa. Kamar me yasa na gama haka? Saboda yanzu takin na an yi tare diya ko kuma da wannan magani na gidan gona an yi tare ya taru. Akwai lokacin da an tashi gari ya waye, za ka ga shi mai ake ƙasar bata ba da sakamako wanda kamar an lalata ta kwasa-kwasa. Kenan an kasa ta lalace, kenan ai babu zancen samun wani sakamako na kirki ko. To shine kenan shi yasa muke kiran, muke janyo hankalin mutane su rage amfani da wannan taki na zamani. Na fara kaga yana da illa ga mutum, kuma yana da illa ga ƙasar da muke ciki, kuma hallo ga tsada. Ka gani, kuma kan a nemo shi ma yanzu dole sai an ketara ƙasar waje ake samun shi, kuma da tsada. Kaga da take abin da ake sayi jika 10, daga jika 5, jika 10 ya kai har jika 30, har 35. Ka gani, to wannan abin ya kamata a ce mutane sun koma ga gargajiya. Ita wannan gargajiya amfani gare ta.
Fi sabila ni da shine kamar kire na ga mutane.
Mecece mafita yanzu?
Mafita gaskiya mu koma gargajiya. Mu fara amfani da taki na gargajiya, mu dinga amfani da magani namu na gargajiya. An dai muna so gaskiya mu zama lahiya. Ƙasar mu ta zama lahiya, an da muke noma mu kenan nake ce ma ƙasa, kuma mu ma mu zama lahiya, ba mu da cututtuka. An dai muna san abu. Kuma ka gani yanzu an ka diba kamar na gaya ma wannan taki dan sanyi da ake sadiya, ka diba albasa sai ganta manya manya, wajen ajiya akwai matsala, dan lokaci kaɗan ta lalace. Becin shi kuma wannan yaji yajin na albasa babu ita, ita ko albasa da yaji aka santa.
Yanzu me gwamnati ke shirye don tallafa manoman da wannan abu ya shafa?
Mu dai muna nan, gwamnati da ya ba mu ya ɗauke mu muka je muka yi karatu don saboda mu agaza mutane, kama mutane da galgadi, tunda mu dai bakin gwalgwado muna ne da saboda wa'annan mutane, kuma muna janyo hankalin mutane don saboda su yi haka nan, tunda gwamnati waya gwamnati mu ne gwamnati, tunda mu ne wakilan shi, mu ya aiko mu yi haka nan. Kuma an kadi ba kowane shekara bakin gwalgwado gwamnati gaskiya yana tallahi ƙwarai, tunda an damuna ta kama ana ka iri iri, kaga mana an ka iri diya na wake, na masara ne. An ka ɗauka da damuna ta huce har ma shi wannan taki aka na ruwa makai. Yanzu da wannan damuna ta shuɗe ta huce, yanzu kaga akwai ƙoƙari tiya da gwamnati yake kuma yana tsakayin shi ma. Kaga an ka ɗauki kwamfuta wajen ton wajen 600 aka kawo aka raba ma mutane. An kawo iri, an kawo kayan noma, shine rato so ka gani ko arrosoir na ban ruwa da daba abu kamuda. Becin shi kaga har moto pump an ka ɗauka moto pump an kawo, tunda akwai komin kamar biyu da suka samu. Yanzu an ka ɗauki Ciro ta da samu moto pump kamar wajen 100, an ka ɗauki Ingal ita ma an bata moto pump 70 da wala aka bata 21. Yanzu akwai taki ma na gargajiya, na takin zamani wanda da ake ce ma NPK da urea, shi ma yanzu akwai ton wajen 100 kenan, 92 na dan sanyi da 94 na wannan NPK da ita ma gwamnati kalkashin wani proje da ake cewa FAO ya taimaka ma gwamnati, tun da dama gwamnati yake zuwa yake yaki yana kawo wannan abu kenan, fitar da gwamnatin ne ya kawo. Yanzu haka ana kai ma mutane.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin bakon namu, shugaban ma'aikatar da ke kula da noma a jihar Agadas, Muhammad Mu'azu Umar Sanda, da kuma wakilin ma Agadas Hamid Mahmud, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Manta baya shi ne ci da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi ne.
To madalla, a gaida Muhammad Hafiz Baballe. Kafin mu kai ga shirinmu na gaba, ga wannan saƙon.
To a jihar New York da ke nan Amurka, masu taimaka alkali wajen yanke hukunci sun kusa kammala bincikensu kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump dangane da wani kuɗin toshiyar baki da ake zargin ya biya wata mata mai yin fina-finan batsa don ta shiru da bakinta kan mu'amalar da suka yi kafin ya zama shugaban ƙasa. Hakan na faruwa ne yayin da jami'an tsaro a Amurka suka kasance cikin shirin karta kwana ko da za a samu yiwuwar barkewar rikici idan har aka samu Trump da laifi a wannan shari'a. A ƙarshen makon da ya gabata, ba tare da wata hujja ba, Trump ya yi ikirarin za a kama shi a yau Talata, inda wakilansa suka ce tsohon shugaban na Amurka ya bayyana hakan ne bayan wasu bayanai da ya tattara daga rahotannin kafafen yada labarai. Firayim Ministan Japan Fumio Kishida ya kai ziyara Kiev, babban birnin Ukraine, don ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky, ziyarar da ake kallanta a matsayin ta nuna goyon baya ga ƙasar yayin da shugaban Rasha ke karɓar bakuncin shugaban China Xi Jinping. Ma'aikatar harkokin wajen Japan ta ce Kishida zai yi jinjina ga al'ummar Ukraine kan irin ƙarfin zuciya, haƙuri da juriya da suka nuna yayin da suke kare ƙasarsu, tare da nuna goyon baya ga shugaba Zelensky a matsayinsa na shugaban Japan da ƙungiyar ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amurka dai ta yi Allah wadai da ziyarar ta shugaban China a Moscow, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a baya. Saudiya ta saki wani Ba'amurke da ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 19 a gidan yari saboda ya soki hukumomin ƙasar a wani sako da ya wallafa a dandalin Twitter. A ranar Litinin aka saki Sa'ad Almadi, kuma tuni ya koma ga iyalansa a birnin Riyadh, a cewar ɗansa. Madi Ba'amurke ne ɗan asalin Saudiya da ke zaune a jihar Florida. An kuma tuhume shi ne da laifin gudanar da ayyukan da ke ƙoƙarin tada zaune tsaye a Saudiya tare da samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan ta'addanci a shekarar 2021.